من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا. فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما.
الحمد لله ما كان من نعمة فمن الله. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yau, barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallaci mai tarihi, masallacin sarkin yaƙin Mujaddadi Shehu Usman bin Fodiyo, Mujaddidi Rasmuddin min ba'di ma afa, sarkin yaƙi Aliyu Jodi. Muna addu'a Allah ka suburbuɗa mai rahama, da kuma 'yan uwa waɗanda suka kama mu mujaddidi, abokan karatu da kuma ɗalibai, muna addu'a Allah ya musu rahama. Kusan yau an haɗu a wannan masallaci, ni ina ganin wannan shine zuwa na ɗai, sai dai ina da labarin masallacin, shi kuma alaramma yau ya taɓa tahuwa. To Allah ya sa albarka. Shugaba mai masaukin baki, muna addu'a Allah ya ƙara rayuwa albarka. Nasiha da zan yi a gurguje ne saboda lokaci ya tahi. Malamai sun yi wa'azi tun daga malami na farko har zuwa shi malam na biyu da kuma ni dan kurkutun malamai kayan shugaba ya zo a ruhe. Ina son in ɗan kira ne game da abin da ya shafi ɓangaren haƙƙin makwabta. Mafi yawa 'yan uwa, kamar yadda muka sani, makwabta, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi cewa makwabci ba zai shiga aljanna ba sai makwabcinsa ya amince masharrinsa. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulu aljanna man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Duk wanda makwabcinsa bai amince ma abubuwan da yayi ba na ɓoye da na bayyane na sharrinsa, bai shiga aljanna. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu. Na rantse baya da imani, baya da imani, baya da imani. Kila man ya Rasulullah, wane ne ya manzon Allah? Sai ce wanda ya kwana cikin sa ciki, makwabcinsa ya kwana da yunwa, bai da imani. Nana Aisha radiyallahu anha tana cewa ni ina da makwabta guda biyu, mi ya kamata in tanada, wa ya kamata in kula da shi idan ni shirya abinci? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana na Aisha ila aqrabihim minki baban, zuwa wanda ƙofa ta yi kusa ga ƙofa, ma'ana ƙofar da ke dibin gida, to ita ta yi haƙƙi bisa ga ƙofar da take da nesa. Akwai wani malami, malamin hadisi, Muhammad bin Ubaidullahi Shihab az-Zuhuri, malamin Imam al-Bukhari ne, malamin hadisi ne sosai a cikin garin Madina. An tambaye shi gida nawa akwai tsakankanin makwabci da makwabci, ya ce arba'una jarun darun, gida 40 duk makwabtanka ne. To da aka zo da a bayanin hadisin sai ya ce ani an yaminihi wa halfihi wa an amamihi wa an shimalihi. Gida 40 gaba, gida 40 baya, gida 40 kudu, gida 40 arewa, dukkaninsu gaba ɗaya suna da haƙƙi ga makwabta tsakankaninku da ku da su ranar tashin alkiyama. Abinda zai tsira da kowa shine sauke nauyin da Allah ya azama mutane. Ya ku bayan Allah, mu sani lalle akwai aiki jagare mu, musamman waɗanda suke cikin lungu inda gidaddaji suke laƙe-laƙe. Idan aka soya kaza ko aka soya zabu ko aka yi wasu abubuwa, za a ji ƙamshi kamar katanga da katanga laƙe suke.
To wannan kamshin wa wallahi akwai aiki. Shine sa wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi yayi romuwa amma kuma ba ta isa ta yi, sannan ya za a yi? Sai ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya bashi umarni ya ɗiba ta ya bashe ta gwargwadon ya da yayi ta, ma'ana kowa a ɗan ɗan mai a ɗan dagula mai ya ɗan yi koloma guda ya ɗan yi da tanɗewa ya suɗe ya lashi. To jama'a, in muka ce mu shiga game da abin da shafi ɓangaren maƙwabtaka, wallahi tallahi jama'a akwai aiki. Don haka ni shawara da nake wasu a kayan ba alaran mai kawo mana ayan maƙwabtaka, shawara ta farko, duk wanda zai sayan gida ya san suwa ne ake wai da shi kahin gida. Malamai suna cewa gabanin gida, gabanin mutum ya sayi gida ya san suwaye aljaru qabla dar. Gabanin ka yi maƙwabtaka ka san gidan da za ka sayi da wa da wa a tare da kai, suwa ake wai da kai. Babban matsalar da muke samu yanzu a halin da muke ciki yanzu shine makwabcinka yana kewaye da kai amma kai baka ma san shi ba. Ni na kwashi wasu ɗalibai in tahi ganin marar lahiya cikin amirori na makaranta, makwabcin da gagina gagina ina tsaye na ce aje a sallamo ta, ta hito gaba ɗaya ba ta da lahiya sosai. Sai shi makwabcin ya hito zai na masallaci layin ji, sai yake cewa akar makalla lahiya an hakwa su ɗalibai haka? Ni ce wallahi Hamida ba ta da lahiya. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi. Sai ɗin ga yana galla yana zubar da hawaye. Ni ce Alhaji mai faru? Sai ce yanzu kaga ga gida ga gida, amma ni yanzu gaba ɗaya ban san bata da lahiya ba, ga ni masallaci da ni na sallah az-zuhur, amma kai yanzu malam ba ma shi ya ga haƙi makarantar suwa ta haƙi, amma yanzu ga kai ka sani, kai Allah dai ka ɗe mai mabariki. Haka ya kwaɗi da bakinsa, ya ce in ba bariki ba, bariki ɗaya ta kai ga gida ga gida, mutum shi hito shi oda shi ta hiya ce babu ruwa ne da kulawa da shin makwabci ne mi ya ci, shin da wa da wa a tare da shi, ya yanayin makwabci ne yake, ya ɗin makwabci ne suke. Alhamdulillah, ɗazu wani malami ya yi magana, ina ga Malam Jamilu ne, game da abin da shahi ɓangaren 'ya'ya, ya yi bayanin cewa da baban da bai haihe ka ba ka mahi ya mahi can amfanin ka da babanka, ko babanka jin daɗi yake in ya ɗauko abinci ka je ka tarbo shi, in ya yi kaza ka je ka yi, in ya yi ma magana kuma ba ka fita ai ka canza magana. To yanzu ba babanka ba, ɗanka wanda ka haihuwa shi za ka kawo magumin ya ci, yana riƙe da ƙwallo, ka ɗauko gumi tikil tikil, wallahi sai ya ga ya ce bugo ta nan, bugo ta nan. Shi babu ruwa ne da ya ɗaukan ma kaya, ya ɗauka ya amsa ta, ya ɗan aza ta nan ga ciki, ya yi cas ɗi ne ya harba ta. Baban ya ɗauko mulamullan mulamullan gumi ya gangara gida, kuma ya jima sun yake je ya wanke hannu ne a ci abincin tare da shi. Baka da incin kawa ɗan makwabci magana, baka da incin kawa ɗiyan makwabci magana. Yanzu makwabci gaba ɗaya kowa ya kama kai ne, kai ɗiyan da ka haihuwa su an naka, shi ɗiyan da ya haihuwa su an nashi. Kai an kai matsayin da yanzu ma hatta da familin ku gaba ɗaya, idan kai ka haihuwa kai ka haihuwa, ƙanin ka shi waɗanda ya haihuwa shi ya haihuwa, ƙauna ka wanda suka haihuwa shi. Wallahi jama'a, an yi kusan busa ƙaho, duk sharuɗan busa ƙaho ya cika gare mu. An ɗebe muna tausai, an ɗebe muna jinƙai, an ɗebe muna yin abu saboda Allah. Ni na san wani abu da ya faru a cikin family ɗinmu. Makwabta za a ga dattijo ya kirayi guda ya ce ka je gidan ga ka zauna, ana nan ce za a zo a yi hira da kai. Kaga sai ɗan mutum ya zo ya yi magana da mace, sai a ce ɗiyan wanci ce, shari'a ba ta hana aure da don haka za a daura maka aure wani sati da kai da ita. Da an ga mutum yana gilliwa yana dan balage balage haka, yana dan ganin ya dan makato, sai haka ɗai kayan wani wata an rambaɗa shi lalle, an kai mai amarya. Sai ka lisa wa gida 100, sai haka gidan nan akwai ɗiyan mace wadda aka ɗauko wanga gidan, ko akwai ɗan da aka ɗauko an ka haɗa zumunta, sai ya zama in wani abu ya taso gaba ɗaya duk mitin ɗin family wuri ya koma kamar wuri guda. Amma yanzu ina sai haka mutum ɗan Sakkwato ya tafi wani gari ya ɗauko mata ya dawo da ita cikin gida, cikin gidansu gaba ɗaya ya kawo ta. In ba ya ba mutum na farkon zata wa walakanci baba ne ko mamad. Saboda mi? Saboda zumunta wadda ya kamata a ƙarfafa suwa mun batta. To Allah yanzu ka kawo mana aya guda. Saboda shugaba ga tana yana nuna san ka tasowa da shi. Wa abudullahi wala
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Kafin wannan fassara wannan, akwai wani bawan Allah cikin malaman lugha ana ce masa Ibn al-Muqaffa, Ibn al-Muqaffa babban malami ne na luga, kuma malami ne cikin manyan-manyan malamai na ahli sunna. Allah ya jarabe shi da wani makwabci. Wannan makwabci makwabci ne wanda yana da kirki, tare suke zama suna mu'amala. To sai wata rana sai ya samu labarin cewa makwabci ne ya ci bashi an sa gida ne kasuwa. Abin ga yanzu da alhazai kai, duk yana da kuɗi, yana da kuɗi, ya ga gidaddajin da suke kewaye da shi su yi mai yawa, sai ya ga ya fara arama kuɗi, yana ta arama kuɗi, arama 50,000, 100,000, sai su kuɗi sun kai miliyan guda, ya san komi baka sai suwa. Sai ka ji ɗaya ya ce, to alhaji, kuɗin naka so. Sai ce, ah, sabai ne ka san wai ba ni ce ka ba ni. Ce a to ai ban da kuɗi. Ce a'a, kana da kuɗi ba, kana da abin kuɗi ba. Sai ce kamar yaya? Sai ce gidanka a kira da lalle ai mai kuɗin baka ciko. Sai ka ga mutum ya mallaki wuri wuri gaba ɗaya. Abin gana malamai suka ce yuhibbunal qusura wayan saunal qubura, suna son gidaddaji na sama amma sai su manta da kaburbura. To ba irin wannan makwabci na ba. Shi Ibn al-Muqaffa da ya samu labari makwabci ne zai sai da gida, kuma suna dan zama majalisa suna hira, akwai inuwa wurin. Sai ya zo ya ce, ah alhaji, na ji labarin an ce zaka sai da gida. Ce eh wallahi bashi ne dan ci, ina son ya dan sai suwa sai in sai madaidaici. Sai ce to ah, ba mu sani ba an koyi mai kuɗi. Ya ce eh lalle ai mai kuɗi. Ya ce an kai? Ya ce ai mai kuɗi dirhami 70,000, dirhami 70,000. Kuɗin sun kai kusan miliyan 60 ha. Sai ɗaya ce a dirhami dubu, to wane ne ya mai kuɗi? Ya ce ai wane ne. Sai ce to ka zo tare da shi don Allah a yi takarda gidan, ni ina son in sai shi. Ya ce alhaji, shi akwai kaya? Ya ce a ƙwarai ko akwai kaya. Da aka zo da ayin takarda an ka rubuta, ce ka rubuta Ibn al-Muqaffa ya sai da gida ne garai, na sai gida ne garai, kuma na ba shi kyauta, gidan ya sake dawo mai gare saboda haƙƙin makwabta, saboda haƙƙin makwabta. To amma yanzu ku diba ku gani fa, ku diba ku ga halin da muke ciki yanzu na haƙƙin makwabtaka. Wallahi jama'a, abubuwan duk sun lalace. Allah ka shirya da mu. Bari in fassara aya ga in ce in zauna. Allah ya ce wa abudullah, ku bauta ma Allah, wala tushriku bihi shay'a. Allah ya ce kar ku hada kowa tare da shi. Bauta, bauta Allah aka wa bauta. Da zo muke karatu a cikin littafin Bulugul Maram, aka ce gabbai guda bakwai Allah ya yi umarni duk a yi mai sujuda da su. Waɗanga gabbai, umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumin. To an umurce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi sujuda da gabbai guda bakwai. Sai ya nuna goshi ne, sai ya yi ishara har zuwa hancinsa don ya nuna gaba guda ne cikin gaban sallah. Wa ashara biyadihi ila anfi, bayan ya nuna aljabha, sai ya nuna tafin hannuwa guda biyu, sai ya nuna guwayi guda biyu, sai ya nuna can kasan dugadugai. Waɗanga gabbai guda bakwai ba a wa kowa ibada da su sai Allah. Amma wanda ba Allah ba, irin uba irin uwa, Allah ce su kan ayi musu ihsani. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an. Sai ce wa bil walidaini, uwa da uba, ihsanan, a kyautata musu. An samu asar daga Anas bin Malik, wata rana shi na Madina, yana an kewaye shi yana karantarsuwa, sai duk aka ɗauko wani rikici, sai a ga ɗaya an zo waje ne sai ya ba da amsa. Sai wani ce, don Allah wane ne wancan? An ce ai Anas dan Malik ne, shekara ce goma shi na hidima gidan manzon Allah. Ce a to lalle ko yana da hadisai, don haka bari in zo in mai tambaya. Sai zo ya zauna wajen Anas, ya ce akramakallahu, me sunan, me haƙƙin wanda ya ɗauko mahaifiya ce daga gida ya kawo ta aikin hajji saman wuya ne, kuma in ta ƙare zai mai ta, yana ganin ya saka ka mata a haihuwa? Sai ce walau rad'atan wahidatan min sada, ya tsutsa guda da kai na nonon ta baka biya ba. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsanan. Uwa da uba ai musu ihsani. Yanzu ana sanyi, babu ihsanin da ya wuce ka tayi garkadin kungande masallacin shehu ka samu zabbin nan bankararru da naka botso, sai ka so guda biyu, uwarka guda ubanka guda, ka ce ku canye su. Saboda ni yanzu da ni kai in so abu, mama sai ta ɗauki duk kayan duk sai ta ba jikoki, ita sai su yi ta ci tana jin daɗi. In ce ke ma ba a hakan, ta ce a ai babu komi, ai dai Allah shi ma albarka dai ba su yi wallahi. Wannan nan ma da ni tahi da ni da madan, ni ce sun yi kwana, ta ce eh sun yi kwana. Sai ni ce a buɗe, an ka buɗe, an ce ni ce to hala to hala talaka zaga, sai eh wallahi dai kai ƙoƙari ta haka dai babu komi. Ina tahiya ina nan ina ji, sai ni tana tattar da wani, tashi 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 ga nama. Don haka uwayen sai kayi dubaru in kana son su ma su mai da miyau, domin tsoho iya tsufa babu abin da yake jin daɗi irin a bashi abu mai daɗi, irin madara ko askirin, ko kuma a bashi kaza mai taushi wadda za a ɗebe abin gaba da duk ƙasa a aje su gehe gaba ɗaya, tsoka ɗaya ke ɗauka. Amma abin ban mamaki, sai ga mutum ya tafi kasuwa ya dawo, sai ga sun baba ne kusan rogo. Yanzu irin baba isa ya gashi nan, kaga zai gani dai ka sai dai ya daɗe na cin kaya, Allah ya ƙara lahiya. To yanzu iri ne ka kawo mai rogo, mi zai shi wai a wai ƙara gani yake, wallahi ko ganin kowa bai ƙara rogo. Wani sai ga so goro manya manya irin mursan nan guda uku ya rungumo su ya to mama wallahi an ce lalle in nika goro kina addu'a ga wannan.
Shi sai ta yi da kaza, kuma tsoho in ya tsohon miyau ne sun hikacewa. Ga liman can, Allahu akbar, sama da shekara 20 san shi limamin masallacin ka, sama da shekara 20 ban taba gani ne ba tun sama da shekara 20 sai yau. Ga ya babban malami ne, Allah shi mai albarka. To yanzu iri ne ka kawo mai goro, mai shi da goro hauru sun yi tafshi, a kawo mai kaza. Wabil walidaini ihsana, uwaye ai musu ihsani, a sanya su wuri inda babu sauro, a killace su. Amma yanzu sai haga mu ɗaya gidan da muka kwana daban, gidan da iyayen mu su kwana daban. Na rance da Allah, na ramma wani mutum da aka zo an ka gidan da yake, an haka gidan da yake, ga gidan da yake, amma ga gidan da mahaifai ne suke. Zamban takaici, wasu suna kai wani ashe nan yake, ashe nan gidansu yake, kai Allah wanda ne nika wannan. Baka mutunta iyayenka ba domin ka karrama su, ka kai su wuri waɗanda wuri ne wanda da an zo an tabbatar da ka mutunta iyayenka. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yajzi walidun walidahu, da bai iya saka kama uba ne illa an yajidahu abdan, sai in ya ce wa baba ne bawa, fa yashtariyahu, ya sawo shi, fa yu'tiqihu, ya yanta shi. Don haka babu wani abu wanda za ka yi ka kyautata ma babanka ko kaga ka biya shi, ka wanda ka taya su zo nono nage su kawo su ce ai mama ke ba mu nono, to ga nononki, wallahi kashi da kashe lahira. Ah, to nonon nage ta baka, ah, wannan nonon da ta baka akwai sinadari mai hikima wanda ta baka shi, babu za a yi ka saka mata shi. Wahanan ala wahanin, haka Allah ce ta ɗauke ka rauni akan rauni, ga raunin ciki, ga raunin kasala, ga abubuwa da yawa wanda in mace ta ɗau ciki Allah ɗaya san wahalhalun da ciki. Akwai wanda in ta ɗau ciki gaba ɗaya sai ta sunsune masai, a kawo ta ga masai ta sunsune ta yi hamma sai ta ji daɗi ta sai ta kwanta. Akwai wanda alli ta gaci. Akwai wani ɗana da ne haihuwa gaba ɗaya an yi wata 4 kilishi, na ce wanga ɗan kilishi na shi ne sai ya hito ja kamar alarama wanda ya yi ya ci kilishi. To jama'a babu lokaci balle mu da bayani, kuma naga ustaz ya hito. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.